كل من عليها فان.
Ya ce arama ya ja wani aya, kace me?
كل من عليها فان.
Ashe wannan aya yana cikin Suratul Rahman ne. Duk sun san fasaran, ba sai na faɗa ba. An faɗa kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Allah ya ce a gaya ma mutanen duniya, kowaye, mutanen Europe, Asia, North Africa, Black Arab, duk a gaya ma mutanen duniya, a gaya musu cewa kullu man alaiha fan, duk abin da kuka gani a duniya zai kare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kowane abu zai kare. In ya kare, babu abin da yake ragewa, shine wato sai ayyukan alkhairi wanda zai rage, da kuma ayyukan da kai a wajen Ubangiji mai girma mai karamci, wato shine ayyukan addini, girmama iyaye, bin na gaba da ke, bautawa Allah, bin abin da manzon Allah sallallahu ya karantar. Wannan shine mutumin kirki, shine mutumin kirki. Ba daidai bane idan ya ta kawo miki ƙara, to maza maza ki zauna akan kujeran, karki yadda da wannan. Akwai ƴaƴa mata suna da kirsa. Akwai mutumin da shi baya tsoron Allah, in ya ga dama yana magana sai rufe idonsa, sai ta shirya ƙarya. Akwai mutane tun zamanin manzon Allah an taɓa yi haka. Akwai mata kuma wanda ita in ta tashi kawai duk magana da za ta yi, in ta ga dama kamar shaidan, in ta yi magana biyar to 30 duk ƙarya ne. Akwai wanda ta iya ƙarya ma, in ta yi guda ɗaya shikenan. Amma dai abin da ake so kullum ku zama wato masu gaskiya. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.